أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama domin dawowa da ɗorar da ba za mu ce raddi ba, domin shi a yayin lokacin da ka ce za ka yi raddi, ya zamto mutum ne ya faɗi magana wanda ita wannan maganar da shi wannan mutumin ya faɗa ya zamto za ta iya yiwuwa a ilimi ya yi, kai kuma ka zo ka faɗa abin da ya fi nashi. To wannan shi ne ake cewa raddi, kuma ka fahimtar da shi. To wannan gaskiya ba zan kirawo kai tsaye da wannan magana tawa a matsayin raddi ba, sai dai in kirawo cewar mutane in ba su shawara akan kowa ya gane su wane ne salafiya, su wane ne wahabiyawa, su wane ne masu ƙaryar da awabbin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A dambarwar da take faruwa a yanzu a midiya gaba ɗaya, wacce ake yi akan Malam Abdul Fati da sauransu, wanda salafawa suka yi ɗango suka haɗa kai guri ɗaya domin su yaƙi sufanci. Domin wannan haɗa kan da suka yi, wato su a tunaninsu wai sun haɗa kan ne domin su yaƙi ɗariƙar Tijjaniya da kuma dukkanin wata zumra wacce ta saba da zumrarsu. To dama ita tafiyar bayan Allah gaba ɗaya zirin Allah ce, Allah ne ya kafa ta, kuma babu wani ɗa da ya isa a duniya da ya isa ce zai tumɓike wannan tafiyar ta bayan Allah. Wallahi Allah bai halicci wannan ɗan ba, kowaye shi, ka'inan man kana, wa in ala wa in safala. To amma domin me shi sufanci ana yin shi tun kafin a haifi Ibn Taymiyyah, ana yin sa tun kafin zuwan Ibn Taymiyyah da shekara ɗaruruwa ana yin sufanci. Kuma har duniya ta tashi ba ranar da ba za, wato ba lokacin da ba za a ci gaba da yin sufanci ba. Da haka dukkanin sukan mai suka ya je ya sukan shi, ko kuma ya je ya zagin shi, ko kuma ya je ya cin mutuncin shi, ko kuma ya cin zarafinsa, amma muna nan kafe rasihuna, babu wanda ya isa ya samu mai bari ko kuma mai bari ko kuma mu bar hanyar da muke tafiya ta kai, wallahi babu shi. Abin da yasa na kawo wannan magana, wannan bidiyon nawa, ko kuma in ce wannan magana tawa, zan jawo hankalin mutane ne akan abin da su salafawa suka daɗe suna yaƙar ɗariƙar Tijjaniya da kuma ɗariƙun bayin Allah a kansa yau, saboda abin ya biyo ta kan malamin su sai suka tabbatar da wannan abin mai kyau ne, wannan abin yana yiwuwa, shari'a ta yarda da shi, musulunci ya yarda da shi. Shine wannan mutumin da kuke gani na gabana, shine wanda suke ce masa Baffa Hotoro, wanda shi a al'adarsa, ina ba da shawara ga dukkanin malamai na jihar Kano, domin muna Kano, ya kamata mu ba da shawara ga dukkanin malamai waɗanda suke na nesa da na kusa, mu ba su shawara akan wannan bawan Allah, saboda magana ta gaskiya da akwai wata damuwa da take faruwa wanda idan ba a ba da waɗannan shawarwari ba kuma wannan abin bai je kunnen malamai ba, to abin zai zamto kamar yana ɗan yawo da damuwa da kuma problem haka wanda ba za a gane yadda abin yake ba. Wato wannan shawarar da zan bayar kafin na shiga cikin bayyana abin da shi wannan bawan Allah ya faɗa cikin raddin da yake wa Malam Abdul Fatih, cikin raddin da yake wa Zakin Faiba, Malam Abdul Fatih Allah ya ƙara masa lafiya, cikin raddin da yake masa ya faɗi maganar, kuma sai nake ganin wannan maganar duk ɗan ɗariƙar da ya ji basalafi yana zaginsa akan wannan, to ya ɗauko wannan bidiyon na Baffa ya tura masa. An fahimta, domin ya ruguje aƙidarsu gaba ɗaya ta cewar annabi ya san gaibu, cewar ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya san gaibu.
Da suka daɗe suna rigima da wannan tafiyar cewa manzon Allah bai san gaibu ba, a ce musu annabi ya san gaibu, su ce annabi bai san gaibu ba, a ce musu annabi ya san gaibu. Kullun rigimar da ake da su kenan, cewa annabi bai san gaibu ba. Anan mun yi karatu, anan mun yi karatu, shine amsar da muka bawa Anas Muhammad Idris akan matsalar da ya ja ta al-Imam al-Busiri, da muka ce masa to ai kana magana gaibiya ta manzon Allah, Ibn Taymiyyah agunsa ba ma annabi ba, agun Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafin, domin sai ana gwari-gwari a cikin wannan littafin, kun gan shi na hannuna, sunan shi Minhajus Sunna, Minhajus Sunna fi naqdi kalam Shi'a wal Qadariyya, wanda ya rubuta shi sunansa Ibn Taymiyyah al-Harrani. A cikin sa ya tabbatar da cewa cewar Ibn al-Mudahhir al-Hilli da yake maganar Imam Ali ya san gaibu, saboda haka shi ya cancanta da hilafa, saboda shi Ibn al-Mudahhir al-Hilli dan Shi'a ne, da haka yana daga cikin shi'ar da suke da'awar cewa Ali shi ya cancanta ya zama halifan manzon Allah ba sayyidina Abubakar ba, a fahimtar shi Ibn al-Mutahhir al-Hilli. To da haka shi Ibn Taymiyyah sai ya zo ya rubuta masa wannan littafin. Shi wancan littafin sunan shi Minhajul Karama, shi kuma wannan littafin sunan shi Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'ati wal Qadariyya. To da haka da ya zo ya rubuta mai wannan littafin yake masa raddi a ciki wannan magana ta Ibn al-Mutahhir al-Hilli daga cikin hujjojinsa da yake kafa hujja da su wajen cewa Imam Ali radiyallahu anhu shine wanda zai zama halifan Annabi. A wannan littafin, abin da zai baku mamaki, a wannan littafin sai shi Ibn Taymiyyah yake raddi kan maganar, yace ya zaka ce shi ya cancanta? Yace ai waɗanda ba su kai Abubakar da Umar ba radiyallahu anhuma suna ba da labaran gaibu, in ji Ibn Taymiyyah. Yace daga cikinsu, yace da akwai Abu Huraira yana ba da labaran gaibu, Huzaifa ibn al-Yamani yana ba da labaran gaibu, in ji Ibn Taymiyyah. Abu Huraira yana ba da labaran gaibu, Huzaifa ibn al-Yamani yana ba da labaran gaibu. Yace wani lokacin yana jingina wannan gaibun zuwa ga manzon Allah, wani lokacin kuma yakan baya jingina ta zuwa ga Annabi. Ma'ana Ibn Taymiyyah yana nuna Abu Huraira da Huzaifa ibn al-Yamani dukka suna ba da labaran guyubu na Allah, ma'ana gaibu. Ma'ana in baka san abu ba, ta ya zaka ba da labarin wannan abin na gaibu? Daka wannan shine yake nuna agun Ibn Taymiyyah da yake yi wa Ibn al-Mudahhir al-Hilli raddi kan da awarsa na cewa Sayyidina Ali ya san gaibu, yace ai waɗanda ba su kai Abubakar da Umar ma radiyallahu ta'ala anhuma su ma sun san gaibu. Yace kamar Huzaifa, kamar Abu Huraira. Yace kai waɗanda suke da ƙasa daga Abu Huraira, yace a cikin malaman hadisi na duniya, inji Ibn Taymiyyah, yace da akwai waɗanda suka yace kamar Abu Na'imi a Dalailin Nubuwa da Kitabu Zuhdi na Imam Ahmad da waye da Safwatu Safwa, dukka ya kawo, yace dukka a ciki da akwai waɗanda suke ba ma sahabbai bane suna bada labarin gaibu a bisa sabili na karama. A bisa sabili na karama. Ibn Taymiyyah yana tabbatar da cewa waɗanda ba su kai sahabban Annabi ba, ba su kai Abubakar ba, ba su kai Umar ba, ba su kai Usmanu ba, ba su kai Ali ba, ba su kai Huzaifa ba, ba su kai Abu Huraira ba, ba su kai dukkan waɗansu sahabbai ba, ba su kai Imam Ali ba, suna ba da labarin gaibu, iji Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafin Minhajus Sunna. Abin da yasa ba zan buɗe in karanta ba saboda ba akan shi nake yin magana ba, na jawo hankali ne saboda Baffa yana daga cikin maganar da ya tabbatar da cewa a bisa sabili na karama cewa da akwai bayin Allah waliyai waɗanda Allah yake ba su baiwa ta karama, da aka sai yake tabbatar da idla'in gaibiya gare su, amma kuma a itikadinsa bai yarda annabi ya san gaibu ba. Ya lillahi al'ajab. Kana tabbatar da sanin gaibu ga wani mutum wanda ake ce masa wali, amma sai wanda aka bashi nubuwa da risala, sai da na Rasulullahi, shi kuma kana kore mishi sanin gaibiya shi kuma daga janibinsa. Me yasa kake tabbatar da sanin wannan gaibin? Saboda ta shafi malamin ka Ibnu Taymiyyah kawai shine magana. Ibnu Taymiyyah ya tabbatar da cewa yace kai daga ƙasan waɗanda ba su kai Abubakar da Umar ba, kamar su Abu Sa'idul Khawlani, yace kamar Abu Sahaba, su Sa'id ibn Musayyibin, yace dukkanin waɗannan mutanen suna ba da labaran gaibu.
Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Minhajus Sunna. A cikin Minhajus Sunna, wannan littafin da na ɗaga muku. To da haka duk abin da ɗan izala ko basalafe ko bawahabe yake inkari a ɗariƙar sufaye, na rantse da Allah da akwai ninke-ninkensa a cikin littattafansa. Yanzu bidiyon da zan sa muku, odiyon da zan sa muku na shi wannan mutumin da yake bayani akan matsalar da ta shafi
Bidiyon da zan sa muku akan matsalar da ta shafi wannan maganar da ake magana akai. Me yasa nake wannan maganar? Saboda abin ya ɗaure mini kai ƙwarai da gaske. Kana iddi'a'in annabi bai san gaibu ba, kana zagin Busiri akan annabi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi, misali yana bawa annabi, ya ce da ama da atu nasara fi nabi mu, kana zagin sa, kana cin mutuncin sa, kana cewa yana laddafa, yana nasabta wa manzo Allah ilimin gaibiya. Kuna zagin Imam al-Busiri, amma a nauki lokaci kuma kun dawo kuna tabbatarwa da ilimin gaibiya wa malamin ku Ibn Taymiyyah. Kuma ga Ibn Taymiyyah yana tabbatar da cewa waɗanda ba su kai Ali ba, yace kai waɗanda ba su kai Abubakar da Umar ba da Imam Ali da sauran sahabbai da Abu Hurairah, yace ƙasa ƙasan su, yace har zamanin sama, yace da akwai waɗanda suke bada labarin gaibu, in ji Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafin da na ɗaga muku, Minhajus Sunna. Yanzu dan Allah dan Annabi muna gaya wa mutane su gane mutanen nan ba fa hadafin su su rushe sufanci ba, a'a, suna laɓewa a bayan tauhidi ne domin su rushe ma'aikin Allah. Suna fakewa a bayan tauhidi, kowa ya sani irin tauhidinsu. Sai ka raina annabi, ka gaya annabi maganar da ka ga dama. Wannan shine imanin tauhidinsu, wannan shine yake rubuce a cikin littattafansu. Duk wanda Allah ya tsinka yadda shi littattafansu ya san irin cin mutuncin da suke wa manzon Allah a zahiran zahiratan, sun san, kowa ya san wannan magana. To don haka wannan yana daga cikin aƙidu waɗanda al'umma muke yi wa dukkanin al'umman manzon Allah nasiha akan su gane wannan gubar da ake ɗaukowa ake zuwa ake ɗora ‘'ya'yan al'umman manzon Allah akai. Saboda me? Saboda neman duniya. Ka yarda kai baran-baran, ka yarda kai baran-baran da Allah da ma'aiki. Saboda me? Saboda ka samu ɗan wani amfani na duniya ko kuma ka samu shuhura. Shine dalilin da yasa kake kafirta ƴan ɗariƙa. Me yasa? Saboda kawai sun saba da kai a da'awarka. To don haka a shawarar da nace zan bayar ga dukkanin shugabanni da suke jihar Kano, lallai lallai ai maza maza a ɗauki wannan mutumin a kai shi asibiti. Domin a kai shi asibiti, asibitin da nake nufi shine a kai shi asibitin Dawanau, tunda muna da asibitin mahaukata a Kano. To a kai shi asibitin Dawanau shine asibitin mahaukata. Idan aka kai shi asibitin Dawanau, a asibitin Dawanau, to insha Allah a duba kwakwalwarsa kamar yadda aka duba kwakwalwar malaminsa Ibn Taymiyyah. Saboda Ibn Taymiyyah lokacin da ya zo yana wannan da'awar, daga cikin malaman ilimin hadisi su Sibiki da sauransu suke ta rududu gare shi. A lokacin wani sarki a wannan zamanin ya ce kai, wannan abin ya wuce na hankali, a ɗauki malamin nan. Sai da aka kai Ibn Taymiyyah Misra, a can aka je aka yi treatment ɗin kwakwalwarsa, aka duba kwakwalwarsa, aka duba wai shin ma Ibn Taymiyyah yana da hankali ko mahaukaci ne. Shi yasa Ibn Baduda yake tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah nan ma fa yana da sakatiri, yana da matsala a kansa. Ibn Baduda. Shi yasa Anas Muhammad Idris lokacin da yake kawo wai a cikin Rihla ta Ibn Baduda, wai Ibn Baduda wai ya zargi wani baiti na al-Imam al-Busiri. Nace masa Allah sarki, to mun yadda in ma haka ne, tare da ba haka bane. Nace masa ai shi Ibn Baduda, to tunda ka yarda da ya soki Busiri, to ka yarda da shi ma Ibn Baduda ya soki Ibn Taymiyyah Domin ya ce fi aqlihi shay'an, haka ya faɗa. Ka koma cikin littafin Sarihila, shine Tuhfatun Nuzza, a ciki zaka ga inda ya ce Ibnu Taymiyyah yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Kuma shi Ibnu Badudan shi kadai ne ya ce Ibnu Taymiyyah yana da matsalar ƙwaƙwalwa? A'a, ba shi kadai ba ne. Cikin su da akwai ɗaliban Ibnu Taymiyyah wanda ya shine ake ce masa Al-Hafizu Safadi, Al-Allamatu Safadi. Ku je ku tambayi wane Al-Allamatu Safadi yanda yake da Ibnu Taymiyyah. Al-Allamatu Safadi sai da ya ce Ibnu Taymiyyah ilmuhu aksaru min aqlihi, ya ce ilimin Ibnu Taymiyyah ya fi hankalin shi yawa, ma'ana yana da ilimi da yawa. Yace ilmuhu muttasi'un jiddan wa aqluhu naqisun, ya ce ilimin sa yana da faɗi ƙwarai amma kuma yana da tawayayyen hankali. Saboda me? Abubuwan da yake na makakku, duk wanda yake mai hankali ba zai yi irin abin da Ibnu Taymiyyah yake yi ba, wallahi alazim. To amma ni abin da yake bani mamaki, wai basalafe saboda ba shi da kunya, ba shi da hankali, ya raina hankalin mabiyansa, wai shi ne wai zai zo ai annabi bai san gaibu ba kaza. To ga Baffa Hotoro a cikin baitin, a cikin raddin da yake, ko kuma in ce a cikin shashancin da yake wa Zakin Faida, ya tabbatar da cewa da akwai bayin da Allah yake musu futuhatu, Allah ya ba su ilimin gaibiya, ba annabi ba. Daga cikin bayin Allah da akwai waɗanda Allah yake musu futuhatu suke samun ilimin gaibiya. Wai me yasa Baffa Hotoro yake niyyar ya kara wannan magana? Hadafinsa shine idan har suka ci gaba da wannan da'awar, Zakin Faida ya daɗe yana buɗe musu cikin Madarijus Salikin cewa Ibn Taymiyyah ya san gaibu. A cikin Madarijus Salikin ya daɗe yana gaya musu cewa Ibn Taymiyyah ya san gaibu. Cewa yana ba da Zahabi yana Ibn al-Qayyim, ga littafin ma bari in dan daga shi, duk da dai ba wai karanto abin da yake cikin sa zan yi ba. Wannan littafin gashi, kun gan shi, Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na Ibn al-Qayyim. To ko a cikin wannan littafin na Ibn al-Qayyim ya tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah duk abin da yake cikin zuciyar ɗan adam yana ba da labarin gaibu. To dan Allah dan Annabi, wai mutumin da yake musa sanin gaibiya wa manzon Allah, kuma a lokacin yake tabbatarwa da malaminsa sanin gaibu. Ba mu taba jin wani basalafe ya fito ya zagi Ibn al-Qayyim akan wannan magana ba. Amma sai gashi yau Allah ya kama mana Baffa, ya buɗe baki ya ce ai ilimin gaibiya ai tana faruwa, Allah yana ba wa bayinsa salihai wanda ya so ya ba su ilimin gaibu, in ji Baffa Hotoro. Amma kafin nan zai yi wata magana muhimmiya wacce nake so mutane su ji ta, in ya so sai mu ƙarin bayani. Duk da ba wani magana za mu yi masa akai ba, mu ma itiƙadin mu ne haka, amma dan mutane su gane ƙarya suke da a wasu ba gaskiya suke bi ba. Saboda ina da bidiyo sama da guda 10 wanda Baffa yake musa wannan da'awar da yanzu yake niyya ya tabbatar da ita. Ya zo nan Kano ya mana ita, ya tafi jihohi da yawa a Najeriya ya je ya faɗi irinta, kuma yau ya je Ghana saboda ya tara ɗubugaggu a gabansa, kuma yake niyyar ya tabbatar da abin da ya shekaru yana yaƙinsa. Allah ya kama shi ya tona asirinku. Don haka ku saurara ku ji maganar da zai kawo, maganar da wannan maganar da a littafin ɗariƙa ta zo, na rantse maka da girman Allah da duk garin nan sai kowa ya ji ta. Amma bari ku ji.
Lalaka'i ya buɗe fasali ya kawo irin waɗannan ruwayoyin da abubuwan da suka faru da abin da aka ji daga kabari na ƙara ko ihu ko wasu sahabbai ko wasu tabi'ai da suka ba da labarin sun ga wani ya rugu a guje ya fito daga kabari, kuma shikenan ba ƙara ganinsa ba, ko wani ya fito wasu suna biye da shi suna dukansa yana ihu. Ina fatan na fahimta, duk irin waɗannan abubuwan an same su a ruwaya, amma a matsayin me? A matsayin kashafi ne, ibtila'i ne, wani abu ne na gaibu, ilimin gaibu ne, saboda rayuwa ce ta barzahu.
Amma Allah sai ya wato tsinkayar da wanda ya ga dama. Sai Allah ya tsinkayar da wanda ya ga dama. Ibnu Umar ya ce ya zo wucewa jikin wata makabarta kawai sai
Kun ji maganarsa cewa iddila'i ne Allah yake sanar da mutum ilimin gaibu. Iddila'i ne, wata magana ce, sai ya ce wani abu ne ya faru a barzahu, amma kai da kake duniya sai Allah ya tsinka yadda kai wannan abu. Da haka yake ƙara sharhi. Yake ƙara sharhi. Ma'ana ana wato da akwai bayin Allah a maganganun Baffa, da akwai daga cikin bayin Allah salihai waɗanda suke makusantan Allah, waɗanda Allah yake sanar da su ilimin gaibu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cewa daga cikin bayin Allah da akwai waɗanda Allah yake tsinkayar da su ilimin gaibu. Gashi da bakinsa kowa ya ji, ya tabbatar da cewa ana tsinkayar da wasu daga cikin bayin Allah ilimin gaibiya. Amma abun mamaki, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine a gurinku, saboda ku ƴan asara ne, kullun yaƙi kuke akan Allah ba zai tsinkayar da annabi wannan gaibi ba, amma zai tsinkayar da mutum. Me yasa yake kare wannan magana? Me yasa yake kare ta? Me yasa yake kare ta? Yake ƙara tabbatar da cewa Allah ya tsinkayar da wani bawan Allah gaibu, amma bai bawa manzon Allah. Allah sarki annabi, mun tuba ya Rasulullahi, mun tuba ya Rasulullahi, ba mu ba ne wallahi, mun tuba ya Rasulullahi. Annabi a dube mu, annabi a karɓi tuban mu. Mun gode Allah da yake ba mu ba ne masu wannan aƙida mummuna. Gashi zai ƙara kawo kissar inda za mu rufe
cikin wata makabarta kawai sai ga wasu baƙaƙen mutane guda biyu suna riƙe da wani mutum suna dukansa. Yace kawai sai mutumin ya zo ya ce min, ya Abdullah, asqini ma'an. Sai mutumin ana dukansa, mutum biyu suna, ya zo wucewa shi kaɗai jikin wata makabarta, sai ga wani mutum ana ta dukansa, mutum biyu. Mutumin ya zo ya ce wa Ibn Umar, da Allah san mun ruwa. Sai mutanen suka ce kar ka san masa, kar ka bashi. Abdullahi Ibn Umar ya ce ban sani ba mutumin ya san suna ana Abdullahi ko kuma dai kawai ya ce min Abdullahi ne, yanda in ka ga mutum baka san shi baka ce masa bawan Allah. Ya ce haka ne tunani. Ya ce kawai sai na ga wannan mutumin da mutanen da suke dukansa, sai na ga sun rufta cikin wani kabari, shikenan ban sake ganin su. Na wuce. Kaga duk waɗannan wato wani abu ne na kashafi, wani abu ne na karama.
Allahu akbar.
Karama kuma wani abu ne wanda yake babi ne na aqida a wajen Ahlus sunna.
To fa yanzu
Ibn Taymiyyah cikin Aqidatul Wasitiyya ya ce faslun, ya ce wa min usuli i'tiqadi Ahlus sunna at-tasdiq bi karamatil awliya.
Na san wace ce ke, kuma ke ma kin san wace.
Kun ji, kowa ya ji maganar da shi a Baffa yayi dangane da abin da ya shafi wannan matsala. Wato kowa ya ji maganarsa, ya ce ya wata kissa ya kawo, Lalaka'i ya kawo a cikin littafinsa, ya karanto cewar wani mutumi mala'iku suna dukan shi a kabari, domin shi bai ma ka lafazin dukan a kabari ba, a'a, azaba ake masa fa cikin kabari shi wannan mutumin. Kuma ba ma Lalaka'i din shi ne kawo ba, saboda za mu iya tarfa shi da wani littafinsa a cikin ma kissar ta zo a cikin wani littafi mai suna Ahkamu Tamannul Maut. Ahkamu Tamannul Maut, wanda ya rubuta wannan littafin Ibni Abdul Wahhab ne, Ibni Abdul Wahhab Najdi shine ya rubuta wannan littafin Ahkamu Tamannul Maut. A ciki ma ya kawo wannan kissar cewa da akwai wani mutum a kabari ana masa azaba, sai azabar ta yi masa yawa, sai ya fito daga cikin kabari da gudu, sai ya haɗu da shi yana, ya bawan Allah, ba ni ruwa, ba ni ruwa, iskini iskini, shayar da ni ruwa, shayar da ni ruwa. Sai ga wasu mutane kuma daga cikin kabarin sun fito suna kar ka ba shi ruwa, kar ka ba shi ruwa, kar ka ba shi ruwa. To abin mamaki, Baffa sai ya ce ai wannan babi ne na karama, ma'ana iddila'i ne, kuma sai ya ce a usulin Ahlus sunna sun yadda da akwai karama. To nan ma ya kamata mutane su lura, Kar ku sake ku ji wani basalafi, wani ɗan iskan basalafi ya zo ya ce muku karama ƙarya ce. Abun ahli sunna maganar sa haka ce, da sun ɓoye ilimin, amma yanzu saboda sun ga mutane yanzu sun gane, mun fito muna ta bazawa al'umma, muna nuna musu a cikin littattafansu, dan haka shine suke fitowa yanzu suke nuna ai usulin su ne ma yadda da wannan. Da haka daga cikin karamar hadda akwai karamar mutum na kabari, mala'ika yana dukan shi, zai iya waftowa daga hannun mala'ika ya fito da gudu ya taho ya zo ya ce a bashi ruwa. Su ma mala'ikun ka gani, kaga kenan na farko ya ga mutum da yake lahira ya dawo duniya, ya haɗu da na duniya yana cewa ka bani taimako kaza. An fahimta? Bai ƙaryata wannan ba. Sannan na biyu, wasu mutane sun biyo shi. Waɗannan mutanen guda biyu su waye? Mala'iku ne. A gun waɗannan mutanen idan aka ce wali yayi iddi'ai da ake cewa an kawo wa Muhammad al-Bukari da Salatul Fatihi, aka ce mala'ika, a wannan lokacin me suke cewa? Cewa suke yi waye zai ga mala'ika? Ba a ganin mala'ika. Amma me gashi yau kuma gashi babba yana karantowa a cikin littafi cewar ai a bisa sabili na karama da girma da salihanci na bawan Allah, mutum har ma idan yana kabari ana masa azaba, mala'ika zai biyo shi da gudu, shi ma ya fito daga gudu yana bin shi yana a bani ruwa, a bani ruwa, yana cewa kar ka bashi ruwa, munafiki ne. Tana cikin Ahkamu Tamannul Maut na Ibn al-Qayyim, littafi ne mai 01, ban wannan ɗinsa ba, yana cikin kanta. To yanzu dan Allah da Annabi jama'a, kuma ƙarshe sai ya ce domin wannan hanya ce ta karama, sai ya ce domin su a aqida su ahlus sunna sun yadda da karama. To wannan magana da ya faɗa tabbas ta zo a cikin Aqidatul Wasitiyya, sannan kuma a cikin Majmu'ul Fatawa ma ta zo, ga ta a mujalladi na 10, na mujalladi na ko da ke wannan mujalladi na 10 ne. A cikin mujalladi na 11, a cikin mujalladi na 11 ne, shafin ne na manta, amma a cikin mujalladi na 11 ne, kuma ban zo da shi wannan din ba. A cikin mujalladi na 11 ne Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa, yake cewa wa min aqidati wa min usuli ahli sunnati wal jama'ati, sai ya ce at-tasdiqu bi karamatin aw bi karamatil awliya, ya ce wa ma yajri Allahu bi aydihim min khawariq adatin, sai ya ce wal mukashafati. Dan haka dole babba idan fa bai yadda ba fa ya ruguza Ibn Taymiyyah. In dai bai faɗi wannan maganar ba, wallahi ya ruguza Ibn Taymiyyah. Saboda Ibn Taymiyyah ya ce yana daga usul na ahlus sunna. Idan aka ce usul na ahlus sunna, dole ne ma sai ka bi, in baka bi ba sunanka arne. Menene usul din ahlus sunna? Alkitabu was sunna. To sai ya ce yana daga usul, asali ne na ahlus sunna shine gaskata abin da ya zo a cikin Alqur'ani da gaskata abin da yake cikin hadisi. To dan haka sai ya ce da abin da yake gudana a bisa hannun waliyan Allah na sassabawa al'ada, kaga wani wali yayi wani abu wanda kake ganin kai taya wannan abin zai yi ma, amma kuma sai kaga abin yayi. Sai Ibnu Taymiyyah ya ce to yarda da wannan yarda ne da usulin addini. Kenan kin yarda da wannan abin kin yarda da usulin addini ne. To sai mu koma gurin malaman aqida. Shi kuma mutumin da ya ce bai yarda da usul din addini ba, sunansa sunan shi arne, kafiri ne. To kaga kenan Ibnu Taymiyyah yana tabbatar da cewa musa karama musa usulin addini. An fahimta? Musa karama musa usulin addini ne. To da haka sai ka zo ka ce karama baka yadda da karama ba. To yau ga Baffa Hotoro ya fito da abin da kuka daɗe kuna kakkangewa kuna koyewa. Kuma shi ma abin da yake yaki kenan. Shi yasa muka ce ya kamata a ɗauke shi a kai shi Dawanau saboda a auna kwakwalwarsa. Da haka ya ce yana daga usuli na ahlus sunna. Ibnu Taymiyyah ce at-tasdiqu bi karamatil awliya, shine wato gazgata karamar waliyai. Yace wa ma yajri Allahu bi aidiyin, sai ya ce min khawariq adatin, sai ya ce wal mukhashafati da mukashafa, kamar wacce shi wancan mutumin kawai yana zaune sai ya ga mala'ika ya fito daga cikin kabari yana cewa kar ka bashi ruwa, kar ka bashi ruwa. Shi ma wannan babi ne na me? Babi ne na mukashafa. Babi ne na me? Babi ne na mukashafa. To dan haka muna gaya musu wallahi tallahi billahi, Wannan kan sakalin da ya zare musu a ƙasar Hausa, na rantse da girman Allah babu basalafan da ya isa ya ja da ɗariƙar Tijjaniya, wallahi sai mun kai shi ƙasa. Kowaye shi, kowaye shi. Miƙo min wannan, miƙo min wannan littafin Ahkamu Tamannul Maut, ka duba akan kanta ta gaba da akwai Ahkamu Tamannul Maut, yana can ɗaki. To a shi wannan littafi na Ahkamu Tamannul Maut, a cikin sa ya kawo wannan kissa, kuma ya tabbatar da ita cewa ana azabtar da mutum a cikin kabari yana iya kufutowa daga hannun mala'ika. To kun ga wannan maganar da a littafin malamin ɗariƙa ta so, wayannan mutanen duk ƙasar nan da Najeriya nan sai sun bi suna yayatawa, ga mu mun ce mala'ika an kwato daga hannunsa. Amma me? Saboda tsabar son zuciya, su ai tunda a gidansu ta zo, to suna da hanyar da za su kakkage wannan maganar su ce ga dalili, ga dalili ko ga hujja. To da haka muna gaya wa salafawa wannan hanyar da kuka bi da kuma shi wannan baffa, a mun ji daɗin wannan barangwajen da ka fito kai wa wahabiyawa. Yawwa, abin da suka daɗe suna ɓoyewa shi ka bayyana wa al'umma. Kai ma ka daɗe kana ƙiyayya, kuma ka daɗe kana yaƙar mukashafa. In aka ce an samu kashafi, ni da akwai bidiyon da nake da akwai odiyon da nake da shi na baffa wanda yake ƙaryata mukashafa, yake ƙaryata karamar waliyan Allah. Amma yau gashi ya zo da bakinsa, da bakinsa ya tabbatar da cewa musa karama musa usul ne. To shi kuma musa usul meye shi? Shi kuma wannan abin meye shi? Ka musa usulin addini me kai kenan? Musa usulin addini, musa alqur'ani ne, musa usulin sunna, ahlus sunna, musa addini ne. Dan haka muna gaya wa salafawa da wahabiyawa, dukkaninku ku shiga taitayinku, sannan ku shiga hankalinku. Kun ga dai ga baffa ya fito ya tona muku asiri, abinda kuka daɗe kuna ɓoyewa kuna kakkange wa ɗalibanku ya rage wa naku. Ku ɗubugaggun da kuka zauna a gabansa yake magarar da ku, yake mayar da ku wawaye, ba ku san abin da kuke ba, sai ku je ku ci gaba da bin sa haka. Amma dai mu matattakin gaskiya mun gaya muku a cikin raddin da yake wa zakin faida, ya fito ya tabbatar da karamar waliyan Allah usulin sunna ce. Ya zo ya tabbatar da duk abubuwa fa da yawa ina gaya muku ba ya tabbatar a wannan zaman nasa. To yau ga ɗaya ma na ƙara tabbatar muku. To don haka wannan shine abin da wayannan mutanen suke faɗa. Abin da suke faɗa kenan. A maganar da yayi, ya zagi malaman ɗariƙa, yayi amfani da cewar wai a cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya, a cikin wato ya jefe mu afwan da cewar yayi jana'iza addinin Tijjaniya. To jama'a, ku biyo ni a wannan karatun domin mu ji, ku biyo ni a tambayi ta tabaka, tambayi ta tabaka. Daga ciki, to ka duba cikin ɗaki, ka duba cikin ɗaki. Daga ciki ya musa wani abu, yace yana yin ɗariƙar Tijjaniya kamar kafirta mu mai, yace addinin Tijjaniya, haka Baffa Hotoro yace. To jama'a, ku biyo ni, shi duk abin da ya faɗa akan ɗariƙa za mu fito za mu kare shi ɗaya bayan ɗaya, duk abin da ya faɗa. Rocket ɗin da ya amfani da su, yace rocket guda 10. To yanzu in Allah ya yarda za mu fito da wannan adadin rocket ɗin mu ba shi amsa, sannan kuma sai mu ga da mu da su su waye suke musulunci, waye baya addinin musulunci. Ga hujjoji na kamar haka. Mu tafi cikin littafin Durar Saniya, wanda ya rubuta yi da ƙarfi, wanda ya rubuta wannan littafin na Durar Saniya, wato sunansa, wato wanda ya rubuta littafin, littafi ne daftari babba na wahabiyanci, wanda duk wahabi inda yace bai san wannan littafin ba, to wallahi tsinanne ne shi a wahabiyanci, wallahi mutsiyaci ne, ba abin da ya sani. Eh wallahi, Durar Saniya ya mula kai, ni din wallahi ban fito da su ba, wallahi yana cikin ɗaki, wallahi shi ma Durar Saniya.
Durar Saniya littafin su ne, na so nuna to, amma ga abin din na rubuta a takarda. Za ku ji da mu da su. Na so in nuna muku, amma dai zan nuna shi duniya ta gani, zan tashi in ɗauko shi. Wato Durar Saniya littafin wahabiyanci ne. A cikin wannan littafin, jama'a, mu je mu ga aqidar Ibn Abdul Wahhab. Shin shi uban tafiyar, uban daba kenan, shin shi musulmi ne ko kuma a'a wani addinin yake bi daban? Ku biyo ni. Wannan shine bomb, ko kuma a ce tunda shi yayi amfani da nukiliya ake cewa, ko me ake cewa, yayi amfani da rocket. To mu insha Allah yanzu za mu yi masa amfani da nukiliya domin mu tashi aikinsa, in ya isa ya zo ya kare wannan magana, ko kuma ya ce ni ma ƙarya nake, babu magana a cikin littafin Durar Saniya. In dai ya haifi uwa tar da jini ta haife shi, baffa, ka zo ka ce ni Siduwar shi Attijani ƙarya nake, babu magana a cikin Durar Saniya, ni ma sai in zo in muku ta zakin faida, in kafe muku allo a baya in rubuta. Wannan kenan. Mu tafi Durar Saniya, juz'i na 1 a shafi na 146. A cikin littafin Durar Saniya yana magana akan kafirai waɗanda suka yaƙi manzon Allah. A wannan gurin sai da ya ba su kariya, ya yi musu jinjina, don ku gane ba addinin musulunci ya zo ya ɗaukaka ba Ibn Abdul Wahhab, wallahi ya zo ne don ya ruguje addinin manzon Allah. Me ya lafazin sa? Juz'i na 1 shafi na 146. Gabar da zan amfani da ita shine yana magana akan kuffaru Quraish. Da ya zo gabar sai yake cewa kanu ya arifuna Allah, ya ce kafiran Maka sun san Allah, waya khafunahu, kuma suna tsoron Allah, wayar junahu, sannan suna fatansa, suna kwaɗayi a gun Allah. Duk musulmi wallahi ba zai faɗi wannan magana ba. Duk musulmi, kuffar Quraish da suka cutar da manzon Allah, to ka riƙe baffa, a cikin Duraru Saniya juz'i na 1 shafi na 146, Ibn Abdul Wahhab ya tabbatar da kafiran Maka wai sun san Allah, kuma sannan suna tsoron Allah, sannan suna fatansa. Ko a gidan uwatar suke wannan abun uhu. Juz'i na 2 a cikin wannan littafin, guri ɗaya faɗa, a'a, mu tafi juz'i na 2 a shafi na 117 a cikin wannan littafin dai na Duraru Saniya, ya ce kanu, ya ce su kuffaru Quraish sun kasance yatasaddaquna, suna sadaka. Eh, mun ji. Waya hujjuna, suna haji kafirai, waya atamiruna, sannan kuma suna umara, waya ta'abbaduna, sannan suna bauta, waya turkuna ashiya'an min al-muharramati khawfan min Allah azza wa jalla, sannan suna barin wasu abubuwa waɗanda Allah ya haramta. Me yasa? Sai ya ce khawfan min Allah azza wa jalla, saboda tsoron Allah. Kuffar Quraish ba, kafirai su yake wannan kirarin, suna sadaka, suna haji, suna umara, suna bauta, suna barin abubuwan da Allah ya haramta a cikin Durarus Saniya. Wannan aqidar ta musulunci ce ko kuma aqidar kafirci ce? Kai ka ce kai ba wahabe ne, dan wahabiya ne kai ko? To wallahi duk ba wahabe ba musulunci yake ba, saboda ga uban dabar shi ma a gunsa ka kuffar Quraish mutanen kirki ne. Da haka kan mu ƙara jin wani basalafi ya fito ya ce wani yana addini, kana addini, mu musulunci, ƙarya kake, ba musulunci kake ba. Ka je dai ka nemo addinin ka daban na Musailamatul Kazzab. Zan tabbatar muku yanzu yanzu har addinin da Ibn Abdul Wahhab yake duk zan tabbatar muku shi yanzu insha Allah. Wannan magana kenan ta kan kuffar Quraish. To mu tafi kan yaban da yawa munafikai. Wannan kenan, wannan shine rocket na ɗaya. Wannan duk karatun da zan yi tun daga farko har ƙarshe a rocket na ɗaya yake, a nukiliya na ɗaya yake. Yawwa, ya tafi cikin Durar Saniya har yau ba zan ƙara fita, ina littafin a cikin Durar Saniya. Mu tafi cikin juz'i na 2, mu koma baya shafi na 86. Durar Saniya juz'i na 2 shafi na 86. A cikin wannan littafin zaka ga yana yaban munafikan zamanin Annabi. Dan kakkace ah to ai abin da ake nufi ai wayancan kafiran kafin zuwan manzon Allah yake yaba. Nace a a, to shikenan, to zaka ji in su din zaka, to ga wani maganar kuma akan su ma din, kana da wata magana da zaka faɗa yaban da yake munafikai. Yana magana akan munafikai sai ya kawo su da lafazin kanal munafiquna, munafikai sun kasance yujahiduna fi sabilillahi.
Suna jihadi saboda Allah. Kaji munafikai da lafazin almunafiqunan ya kawo, ya ce munafikan zamanin Annabi wai suna jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah, kuma bi amwalihim, da dukiyarsu, wa anfusihim, da kawunansu, wa yusalluna ma'a rasulillahi salawatul khams, sannan suna sallah tare da Annabi sallah biyar, wa yahujjuna ma'ahu, suna hajji tare da Annabi. Munafikai. Duraru Saniya, juz'i na 2, shafi na 86. Ibn Abdul Wahhab yake tabbatarwa cewa munafikai suna jihadi saboda Allah. Dan Allah, a ina munafiki wanda Allah ya saukar da aya sukutun suratul munafiqun a cikin Alqur'ani, Allah yana ragargaza su da al'amarin su, amma Ibn Abdul Wahhab ya tabbatar da cewa suna ma jihadi, mutanen kirki ne, kuma wai fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Munafikan zamanin Annabi waɗanda Allah yake cewa innal munafiqina, sai ce fid darakil asfal minan nari walan tajid lahum nasira. Allah ya ce duk munafikai suna ƙuryar jahannama, amma Ibn Abdul Wahhab ya to ai su ma suna jihadi saboda Allah, haka ya faɗa, yaban su yake munafikai na zamanin manzon Allah. Wannan kenan. Sannan sai mu ƙara koma gaba. Na kawo wannan gabar ba ita kaɗai bace, suna da yawa, dan mutane su gane. Bayan ya yabi kafirai, to sai ya zo ya yabi munafikan zamanin manzon Allah, ya nuna mutanen kirki ne, suna jihadi saboda Allah. To shikenan, iyakacin wannan. A'a, sai mu gane to ina ya nufa, me addinin sa. A Durar Saniyar di juz'i na 2, mu koma baya, shafi na 44, yana magana akan Musailama, gashi da lafazi, saboda kan ma mu ce kai mai ƙarya, ai da akwai abin da yake nufi. To bari ka ji. Musailamatu yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yace kaga Musailaman nan ya shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammadin annabin Allah ne. Kaji dan maƙaryaciya. Wa yusalli wa yasum, ai yana sallah yana azumi. Musailamatul kazzabi. Kaji mutumin da yake cewa shi ma annabi ne, kuma wai shi ne wai za a ce ya shaida da manzon Allah. To me kake so ka fito mana? Kana so mu ɗauke shi mutumin kirki ko me? Dan haka nan ma ya wanke Musailamatul Kazzabi, Allah ya tsine masa albarka. Sannan ya je kan mutanen Musailama. Ina tsatsallake abin ne saboda kar yayi tsayi, saboda sako ya je masa yanda zai fahimta cewa irin wannan illar da take cikin littafansa ba abin da ba a sani ba. Kawai dai ana yin shiru ne, ba wai dan ana jin tsoro ba, a ana yin shiru ne saboda a zauna lafiya. Amma tunda sun ce ba za a zauna lafiya ba, na rantse da girman Allah sai mun yi muku ritaya dole. A cikin juz'i na 2 a shafi na 44, a wannan littafin dai guda ɗaya da nake faɗa, duk da shi na kafa hujja, Musailamatul Kazzab ai ya shaida da Allah, ya shaida da manzo Allah, dan haka yana sallah yana azumi, haka ya faɗa. Idan Musailama ya shaida da Allah da manzo Allah, ya zai da annabta? Shi fa cewa yake shi annabi ne, amma Ibn Abdul Wahhab ya yabe shi, ya girmama shi. Shi kadai ya ba, a'a, sai da ya yabi mutanansa Bani Hanifa, su ne mutanen da suke goya Musailamatul Kazzabi baya. To mu tafi cikin Durarus Saniya a juz'i na 9 a shafi na 387, sai yake cewa mutanen Musailama, ya ce hum inda nas min aqbahi ahli riddati. Yace a gun mutane mutanen Musailamatul Kazzab su ne mutanen da suka fi tsananin ridda a gun mutane. Kaga shi me banda shi wa azamihim kubran, kuma a gun mutane suna ɗaukan su sun fi kowa girman kafirci. Wa hum ma'a hadha, amma tare da mutanen suna musu wannan kallon, yashhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sun shaida da Allah, sun shaida da manzon Allah, kuma yusalluna, suna yin sallah. Wa aksaruhum, kuma mafi yawancin su, yazunnuna anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama amarahum bizalika, suna zaton wai annabi ne, suna da tabbacin annabi sallama shine ya umarce su da me? Da sallah, da shaidawa, da waye. Mutanen Musailama wa'anda fa suka bi Musailama suka ce Musailama shine annabin su, shi yake faɗar wannan magana. Dan ku ƙara gane, so yake nuna wa mutane Musailamatul Kazzabu mutumin kirki ne, mutanen Musailamatul Kazzabu mutanen kirki ne. Sai mu ƙara tafiya, ya ƙara yin bayani. Ga maganarsa cikin Duraru Saniya, mu tafi juz'i na 9. A Duraru Saniya juz'i na 9 shafi na 383, ya ce shahidu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Yace mutanen Musailama sun shaida da Allah, sun shaida da manzon Allah, har wa yau akan su yake magana. Sai ya ce lakin sadaquli Musailama, sai dai sun gasgata Musailama. Kun ji lafazin dan kusan cewa mutanen Musailama ne, sai dai sun gasgata Musailama cewa Musailama annabi ne. Amma me sai suke cewa lakin sadaquli Musailama anna nabiyya ashraku bin nubuwa, sai dai suna raya cewa wai annabi shine yayi tarereniya da Musailama a cikin annabta. Ma'ana a gurin su itikadin su Musailama annabi ne, annabi Muhammad wa annabi ne. Dan haka sai ya ga zai yabe su ya girmama su, dan haka yana nema musu uzuri, yana nema musu uzuri. Wannan abin da suka faɗa kenan akan wa? Akan mutanen Musailamatul Kazzab. To wannan yaban da yake musu, yake nuna mutanen kirki ne, yake nuna na Allah ne. Wannan musulunci ne? Ka yadda da Musailama mutumin kirki ne, addinin musulunci ne wannan? Addinin Allah ne wannan? Wani irin addini ne wannan? Wani irin addini ne wannan? Wani irin addini ne wannan? Addinin da ya ɗauki Musailamatul Kazzab a matsayin mutumin kirki. Gashi suka tabbatar da wannan. Aqidar Ibn Abdul Wahhab ce wannan mummunar aqidar. Dan ku ƙara tabbatar da magana ta, ku tabbatar da cewa Musailamatul Kazzab ba mutumin kirki bane.
Mai suna As-Suhubul Wabila ala Dara'ihil Hanabila. Wannan littafin mashahuri ne, ma'arufi ne a tsakanin malamai. Wannan abin ya ɗauke. Littafi ne mashahuri ma'arufi a tsakanin malamai a gunsu, As-Suhubul Wabila ala Dara'ihil Hanabila. Wanda ya rubuta wannan littafin shine Abd ibn Humayd An-Najdi. A cikin wannan littafin ka koma tarjamar da yayi, tarjamar a Muhammad ibn Abdul Wahhab. A tarjamar da yawa Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin wannan littafin na As-Subul Wabila, zaka ji ga magana da yake fara. Wanda ya rubuta littafin sunan shi Muhammad ibn Abdullah ibn Humaydin An-Najdi, dan garin su Ibn Abdul Wahhab ne. Dan haka sai ya rubuta littafin, sai ya tarjaman malamai. Ga abin da yake faɗa. Yake cewa, na lafazin ne, yake cewa inna Muhammad ibn Abdul Wahhab, yace lallai Muhammad dan Abdul Wahhabi kana yaqra'u kathiran min akhbari Musailama wal Aswad al Ansi wa Dalihatul Asdi Asdikai wa Sajahu, wa kana shadidu ta'assur bihim hatta qala abuhu sayadhillu ibni wa yadhillu bisababihi khalqun kathir. Me yake faɗa? Yake cewa Muhammad ibn Abdul Wahhab kana ya qara'u kathiran min akhbari Musailama, ya kasance yana yawan karanta labaran Musailamatul Kazzabi. Tun yana yaro yana yawan karanta labar. Kun ga inda gubar ta fara. Inda gubar ta fara, ku gane cewa shi fa agun Ibn Abdul Wahhab dama shi tan asali suna da haka suke da Musailama. Gashi a littafin ɗan garinsu mai suna shine Abdu bin Umaydin An-Najdi a cikin Subul Wabila ala Dara'il Hanabila, ku je ku neme shi a Google. Ya tabbatar da cewa Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kasance yana yawan karanta labaran Musailama da Aswadul Ansi da Daliyatul Asdi, dukkaninsu ya kasance yana yawan karanta labaransu. Sai ya ce wa kana shadidu ta'assur bihim, kuma ya kasance mai tsananin tasirantuwa da maganar da ya gani a cikin waɗannan littattafan na labaran Musailama da labaran Aswadul Ansi da labaran Dalihatul Asdi, yana yawan tasirantuwa da shi. Ma'ana yana kwaikwayon abin da suke tun yana yaro. Hatta ƙala abuhu, har sai da babansa ya ce sai ya dillu ibni, lallai ba wannan ɗan nawa da sannu zai bata, in ji mahaifinsa. Don haka da bakin uba ya mutu. Yace waya dillu bi sababihi kalqun kasirun, yace kuma mutane da yawa za su bata ta dalilinsa. Kaga Allah ya tsinkayar da wa? Ya tsinkayar da baban Muhammad ibn Abdul Wahhab cewa ɗansa tunda yake tasirantuwa da labaran Musailama, yake tasirantuwa da labaran Aswadul Ansi, yake tasirantuwa da labaran Daliatul Asdi, to yana tabbatar da ɗansa zai bata, sannan kuma zai batar da mutane da yawa.
Gashi a cikin littafin Asubul Wabila ala Dara'il Hanabila, wanda ya rubuta shi Abd ibn Humaydin An-Najdi, dan garin su ne, shine ya rubuta ya kawo wannan magana. Kuma abun mamaki, daga cikin waɗanda suka yi raga-raga da fahimtar mu da Abdul Wahab, suka nuna cewa ya zo ne dan ya jaddada wani addinin ba na musulunci ba, da akwai ɗan uwansa shaƙiƙinsa, uwarsa ɗaya ubansu ɗaya, a Sheikh Suleiman, shaƙiƙinsa ne. Ya tabbatar ya yi raddi. Ƙarshe Ibn Abdul Wahab ɗin ma ya sa a kamo shi, za a kashe shi, da ƙyar da ƙyar ya tsira. To kai da kake da wannan uban gidan, wanda shi agunsa bai da abin burgewa irin wanda ya kama waɗannan mutanen, su Musailama su ne abu koyansa, su Musailama su ne waɗanda yake girmamawa, su Musailama su ne waɗanda suke masu mutunci a idansa. To kai da kake da wannan uban gidan, wai kuma wai shine zaka zo kai mana magana ka ce wai Shehu Tijjani ko Shehu Abdulkadir ko Shehu Ibrahim ko Shehu wai sun yi kaza. Kai kuma duba aqidar ka gaba ɗaya, arnanci da kafirci a cikin ta. Malamin naka ma ɗan iska arne ne, da shaidan mahaifinsa ya tabbatar da cewa ɗansa zai ɓata. Kuma duk malaman musulunci wallahi a zamanin nan, in dai ba ire-irensa ba, babu wanda ya yarda da tafiyar Ibn Abdul Wahhab. Wannan na fara muku ne, wannan shine ake ce masa no kiliya na ɗaya. Wallahi a cikin 10 ba 10 ya saki ba, to insha Allah nuno kiliyar da zan saki sai na saki guda 15 irin wannan aƙidin nasa. To me wannan maganar wai shine wai zai zo ya buɗe baki wai ya ce wai saboda ma ya raina hankalin mutane, ya raina kwakwalen mutane, wai ya zo ya nuna wai ai kai ba ahli sunna ba ne kai. Shi kuma ga malamin sa ba ma zance magana ake yi wai musulmi ne ma ko ba ma musulmi ba ne, shikenan maganar kawai, musulmi ne ko kuma a'a ba musulmi ba ne. Ku tabbatar duk mutumin da ya ce wallahi wannan maganar da a littafin ɗariƙa ta zo, a ce Shehu Tijjani ne haka ta faru da shi, a ce Shehu Abdulkadir ko Shehu Ibrahim wannan magana ta faru da shi, na rantse da Allah da duk Najeriya sai mutanen nan sun bi sahu sahu suna bi suna gashi mun gano, gashi mun gano. Amma me, ba duk abin da aka sani ake faɗa ba ne saboda kara. Amma tun da kun cire karar, za mu fito mu nuna a duniya menene wahabiyanci a duniya, menene addinin wahabiyanci, wahabiyanci akan me aka dora ta, an gine ta ne akan musulunci ko an gine ta ne akan kishiyantar manzan Allah, an kishiyanta ne akan addinin manzan Allah ko kuma an kishiyanta ta ne akan wannan. Yanzu gashi muna ganin abin mamaki a farkon bayanin da na yi, baffa abin da yi dan Allah dan Allah. Haba jama'a, haba jama'ar manzan Allah, addini hauka ne. Sannan gabar da nake so in je ta gaba, wacce daga ita zan rufe, gabar takfirus sahaba. Aqidar wahabiyanci ce kafirta sahabbai. Duk sahabin da suka ga yayi abin da ya saba da ra'ayinsu, wallahi sai sun kafirta shi. Idan ba su kafirta shi zahiri ba, to za su kafirta shi a kaikaice. Amma kai mai hankali ka san kafirta shi akai. Kamar yanda ya zo a cikin Iktida'us Sira, kamar yanda ya zo a ta'aliqin Ibn Baz na Bukhari, juz'i na 2 shafi na 95, wanda Darul Ma'arifa suka buga. Wannan ɗaba'ar ta Darul Ma'arifa ina ga ita ce ma mafi yawanci akan Google da Maktabatu Shamila, mafi yawanci idan ka duba dan daga ita na yi amfani, so zaka ga wannan magana. Anan zaka ga ya kafirta sahabin Annabi shine Khalid ibn Zaid Aba Ayyub al-Ansari. Ibn Baz ya kafirta shi. Me yasa? Li annahu wada'a wajhahu ala qabrin nabi, saboda kawai yana zuwa kabarin manzon Allah sai ya dora fuskar shi akan kabarin manzon Allah yana addu'a yana ta kuka. Wallahi sai da Ibn Baz ya kafirta wannan sahabin. Lahzatun wahidatun min hayati sahabi al-jalili, wallahi lahaza guda ɗaya ta rayuwar wannan sahabin mai girman daraja da albarka, wallahi khairun min hayati bin Bazin walau ammara ma ammara Nuhin. Wallahi amma haka ya kafirta shi. Me yasa? Saboda ya yi wannan. Sannan suka kafirta Sayyidina Bilal ibn al-Haris, sun kafirta Sayyidina Bilal ibn al-Harisi, sahabin Annabi. Me yasa suka kafirta Bilal ibn al-Haris?
Saboda sun kafirta shi a okay, afwan da Allah, wannan kafirta da Ibn Baz yayi ba wannan ba ne. Afwan da Allah, takaddace rubutun da yake na dan kauce wani guri. Ba wannan ya kafirta ba, ba Khalid ya kafirta ba, a wanda ya kafirta Bilal ibn al-Haris nake so na ce, ba Khalid ba. Wani karatun ne ya shigo mun wani, ba Khalid ba, Bilal ibn al-Haris al-Muzani. Kun san me yasa ya kafirta Bilal ibn al-Haris al-Muzani? Ya kafirta shi ne saboda yana zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan da ya zo a cikin Baihaqi, idan ana fari Bilal sai ya tafi kabarin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi istasqil ummatika fa innahum halaku. Ya manzon Allah, ka shayar da al'ummarka, al'ummarka sun sha wahala, suna cikin bala'i da masifa. Ibn Baz ya ce shirka ne. To kaga shi da ya aikin me yake nan? Ka kafirta sahabin manzon Allah. Dan haka mu yi haƙuri, ba mu kaɗai suke kafirta ba, har sahabban annabi in dai sun saba da ra'ayinsu wallahi suna kafirta su. Kamar yadda Bin Baz a ta'aliqin sharhin Bukhari na Ibn Hajar, ta'aliqin da ya masa, wallahi ya tabbatar da Bilal ibn al-Haris ya kafirta sahabin annabi Bilal. Ba kunya ba tsoron Allah. Wannan aqidar su ce, dan haka wannan ba abun mamaki ba ne dan sun yi wannan abu. Sannan suka kafirta Ibn Umar. A ina suka kafirta Ibn Umar? Saboda Ibn Umar shi ma yana bin duk a al'adar Ibn Umar, yana bin duk inda inuwa in ya ji an ce annabi ya je ya zauna, to shi ma zai je ya zauna a gurin saboda ya nemi albarkan manzon Allah a jikin wannan inuwa. Wallahi Ibn Taymiyyah a shafi na 390 cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim da Baffa Hoto da yake tabalo koko an tsallake shafi kaza, an ce an ɗauko wani, to a wannan littafin shafi na 390 a nan ya tabbatar ya ce Bilal bayan ya kawo maganar bayan ya kawo maganar cewa Abdullahi bin Umar yana bin kaburbura, yana bin inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa yake neman albarka, sai ya kawo sai ya ce wa zalika zari'atun ila shirki billahi. Wannan banna ce wacce take kai mutum zuwa ga shirka ga Allah. Ma'ana banna ce ta shirka ga Allah. Kaga wa yake bannar? Wa yake bannar malam? Ibn Umar. Kaga wa ya kafirta? Sahabin annabi, shafi na 390 cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim. Da haka ba mu kadai suke kafirtawa ba, suna kafirta malamai da yawa. Daga cikin malaman da sai mu gangaro batun kafirtawa su ga malamai. Bukhari ya kafirta Bukhari, Albani ya kafirta Bukhari. Bukhari ya kafirta a gurin Bukhari, a gurin Albani. Albani ya kafirta Bukhari. A ina? A cikin fatawa Albani. Ka koma shafi na 523. Fatawa Albani shafi na 523. Zaka ji ya kawo ta'awilin da Bukhari yayi cikin faɗin Allah, kullu shay'in halikun illa wajahu. Wannan aya alqur'ani ce. To Albani da ya zo sai ya ce illa mulkahu. Sai bai ma'ana Bukhari da ya zo sai ya fassara ayar da kullu shay'in halikun illa wajahu, sai ya ce illa mulkahu. Ma'ana wajhu ɗin nan ba fuska bace, ma'ana mulkin Allah ake nufi, ma'ana yayi ta'awilinta. Dan kai ya ce fuska ya nuna kamar Allah yana da fuska, saboda kai ka ringa tunanin irin fuska ka ce ko kaza ko kaza. To sai ya kawo sai ya ce a'a, ma'anar wajhu a nan mulkin Allah ake nufi. To dan haka a nan Albani sai ya faɗa a nan a shafi na 524 da uku kai, sai ya ce hadha la yaquluhu muslimun mu'min, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace wannan maganar cewa illa mulkahu, ya ce musulmi mumini ba zai faɗe ta ba. Musulmi mumini ba zai faɗe ta ba. Wa ya faɗa mala? Bukhari ko? Kaga Bukhari ne ya faɗa, amma me Bukhari ne ya faɗe ta, amma ya ce musulmi ba zai faɗe ta ba. Kenan shi kaga tunda ba musulmi ne ya faɗe ta ba, wa ya faɗe ta? Arne ne ya faɗe ta, to waye arnan? Bukhari. Dan haka ya kamata wannan shine dan takaitacce na bayanin da zan yi dangane da abin da ya shafi rocket na ɗaya da ya jefo. To mu kuma ga nukiliya guda ɗaya mun jefo.
Sannan sai shauran a haka sai na jefa guda 15 insha Allahu ta'ala. Don haka salafawa, abun kunya ya ƙare, a kiyaye, a shiga taitayi, a daina wannan iya shegen. In ba haka ba, wallahi sai mun muku ritaya, kowa sai ya gane wane ne ku. Don haka muna gaya wa Baffa da salafawa, ku zo ku shiga hankalinku. Baffa ya tona muku asiri, ya tabbatar da karama da mukashafa. Don haka kar mu ƙara jin wani basalafi ya fito ya ce in an ce shehi wane yana da Allah ya masa kashafi ce ƙarya yake. Wallahi kar mu ƙara ji wani ya fito ya ce ƙarya ne, kar mu ƙara ji. Idan kuma mutum ya faɗa, dama ya ce musa haka musa addinin musulunci ne, in ji Ibnu Taymiyya, tana cikin Majmu'ul Fatawa, tana cikin kuma Aqidatul Wasitiyya, kamar yadda Baffa Hotoro ya kawo. Haka muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa akan wannan aiki. Allah kuma ya sa mana ikhlasi a cikin wannan al'amari, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya karya kafirci. A waɗannan mutane da suke ta bibiya, duk da dai wallahi yanzu watan maulidi ne, bai kamata mu ringa yin wannan radde-radden ba, to amma dole za a yi. Saboda a wasu suna amfani da wannan lokacin domin dama su yi hakan. To mu kuma ba za mu bari ba, dole za mu ba su amsar da ya dace mu ba su. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu kan hanyar tsira, ya ba mu muwafaqa a duniya da lahira, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.